Assalamu alaikum. Kamar kullum, ni Yakubu Gwammaja nake kawo muku wannan shahararren shiri mai suna Taurarin Tauraruwa a tashar Tauraruwa TV Shakallo. Yau mun muku kamun babban jarumi a masana'antar shirya fina-finai wanda aka daɗe ana gwagwarmaya da shi, wato Hamisu Ibrahim Echa. Malam Hamisu, da me ka zo mana wannan gidan TV?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Hamisu Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Hamisu Echa. An haife ni a unguwar Tudun Wada Brigade. Na yi karatuna a firamare Tudun Wada, na yi secondary ɗina a commercial schools, sannan na yi karatun addini a unguwan. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Tsawon shekara nawa aka kai a wannan masana'anta ta Kannywood?
Alhamdulillah, gaskiyan magana na kai tsawon shekara 16 a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Yaya aka yi aka tsinci kai a wannan masana'anta ta Kannywood?
To, gaskiya an yi tsalle. Wato gaskiya da dai ni kusan kamar yaro ne ni a cikin masana'antar, nake tare da yayyuna suke ɗan aike na can, wanke min can, wanke min mota can, har Allah Ubangiji dai ya sa na ji ina ƙaunar sana'ar.
Waye ya janyo ka ka shiga cikin wannan harka?
Gaskiya wanda ya janyo ni, akwai wani mai gidana ana kiransa Mai Garanti Film Production, wato a yanzu yana matakin basarake, sunansa Fagaci. Shine mai gidana wanda ya saka ni a harkar nan kacokan.
Wane fim ka fara yi wanda ya fara fito da Echa duniya ta san Echa?
Gaskiyan magana, fim ɗin da na fara yi sunansa Ali Kwara, akwai Tumfafiyar So. Gaskiya mu magoya bayan Sha'aibu Kumurci ne a wannan role ɗin, ma'ana wato 'yan daba.
A cikin role ɗin da kake yi tsawon lokaci, wane role ka fi sha'awa, ka fi jin daɗi idan aka baka?
Gaskiya role ɗin da na fi so yake bani sha'awa, ina son role ɗin likita, yana burge ni sosai.
Fina-finai nawa ne ka fito a wannan role na likita?
Gaskiya na manta, I'm sorry, saboda yana da yawa wallahi. Na yi role ɗin, magana ta gaskiya yana da yawa, amma sunayen fina-finan ne da yake commitment sun yawa, ba zan iya lissafo su ba a yanzu.
Akwai wani shahararre makusanci na su Sani Danja, marigayi Ubale. Wasu suna cewa ɗan uwanka ne, wasu suna ce a unguwarku ɗaya, wasu suna ce a kama kuka yi. Yaya abin yake?
To, gaskiya yadda abin yake, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar. Ubale, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi, shine babbanmu a ɗakinmu, gaskiyan magana.
To, yaya alaƙar shi take da su Sani Danja?
Eh, alaƙarsa da Sani Danja gaskiya aminai ne tsakanin Ubale da Sani tun fil azal, tun kafin ma a san za a Sani zai shiga Kannywood ko ya fara acting.
Da aka fara harkar Kannywood, shi ma ya shigo ana yi da shi?
Gaskiya ne, lokacin da Sani ya fara acting, Ubale ba acting yake ba. Daga bisanin baya ne da tafiya ta tafi sai ya zama kamar sun raba layi. Ubale yana yin wata harka, Sani yana yin harkar fim. To, daga bisanin baya dai Sanin shi ya jawo Ubalen, ya dawo da shi, ya tsoma shi a cikin harkar fim tsamo-tsamo.
To, Allah ya ji shi.
Amin, amin.
Kai ya kake da su Sani? Kuna mu'amala ko kai ma kana tare da su a matsayin marigayi bayan ya tafi ka maye gurbin?
To, gaskiya na so a ce da sun duba tsakanina da ɗan uwana Ubale, in ci albarkacinsa, in ci darajarsa, ya kasance su min wani abu wanda a lokacin da yake raye ma ba su min ba. To amma ka san ɗan adam ajizi ne, na yi musu adalci, na yi musu kuma uzuri, ban samu wannan daga gare su ba gaskiya.
A cikin wannan masana'anta ta Kannywood, ba su ja ka a jiki ba, suna yi da kai daga ɓangaren kamfaninsu?
To, gaskiyan magana, bayan Ubale ya rasu, jan da suka yi min dai ba yadda ya kamata suka yi min ba gaskiya, amma dai Duk abin da suke yi, in na je gurinsu ba yadda za su yi da ni. Ni jininsu ne, ni ɗan uwansu ne, ni ƙaninsu ne.
An samu tarin nasarori a wannan masana'anta ga dukkan alamu. Wace nasara ce in ka kalla kake alfahari da ita?
Ka wato kamar nasarar da na samu kwanan nan a wajen dakta, wato shine Nura M Inuwa, ya saka wani challenge wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ban nasarar lashe wannan gasar. Na zo na biyu, aka bani kyautar dallelan babur sabo fil mai sola. Wannan abun ba ƙaramin farin ciki ne ba, kuma ba ƙaramin nasara ba ce.
Aƙalla ka shiga challenge ya kai guda nawa?
Aƙalla ba a ƙasar ba, na yi challenge ya kai sau shida. Wannan da nake gaya ma an ban babur shine na shida, amma wancan duk biyar ɗin babu nasara daga ciki da na samu sai a wannan karo.
Ko irin na 10 ko na 15 ko na 8 baka taɓa yi ba a waɗancan baya?
Eh, a sorry, akwai wayancan na baya, akwai challenge ɗin da aka sa na su na Buraska, sun yi ƙoƙari, kuma Allah ya saka na Buraska da alkhairi, domin gaskiyar magana shi ɗan halaga ne, kuma ya so ni 100% kuma ya taimake ni, ba zan taɓa manta da shi ba. Kuma ya duba idanuwan Ubale ya kuma taimake ni a challenge ɗin. Na ci babban waya, wanda wayan nan akalla ba ƙasar ba wajen 350,000 na sai da ita.
Aƙalla fina-finan da kai na baya-bayan nan, ko wa'yanda za ka iya tunawa, za ka iya lissafa mana guda biyar?
Kai, fina-finan da na yi, magana ta gaskiya, kaga akwai wani fim da muke yi, Rayuwar Duniya, na gidan talabijin ɗin Tauraruwa. Ai ba ƙaramin son wannan labarin nake ba, saboda mutane ma a gari kullum sai sun tambaye mu, yaushe za ku dawo Rayuwar Duniya, yaushe za ku dawo? Ce wallahi za mu dawo.
To wane role ka taka a wannan fim har ya zama zakaran gwajin dafi a fina-finan da kai?
Gaskiya ne, wato an bani role ɗin da ya zama zakaran gwajin dafi. Wato na taka role ɗin kwarto a cikin fim ɗin Rayuwar Duniya, wanda kuma gaskiya alhamdulillahi ya zagaye ko'ina a duniya. Ina alfahari da Rayuwar Duniya sosai.
Bayan shi akwai wani fim guda ɗaya?
Eh to, gaskiya bayan shi ba zan manta ba, akwai wani fim da na fito na yi supporting actor na Zaraddini Sani, shi ake kira Waye Ni. Waye Ni, wanda Nuhu Jari Nuhu Abdullahi yake fitowa a siffan mutum biyu. Ni na yi supporting actor a wannan fim ɗin, na yi wa Gamba supporting.
Wane role ka taka a wannan fim?
Gaskiya na taka role ɗin abokin Gambo.
To masu kallon mu, bari mu dakata a nan ko mu leƙa sashen mu na tallace-tallace don ganin wani sako muke da shi.
Hakika wannan haka yake, kowa ya ji tambari ya san sarki ne. Hakan ta ba wa Tauraruwa Talabijin, 'yar sarki wacce ta kera sa'a a ɓangaren shirye-shiryen talabijin na wannan zamani. Wannan ta sa Tauraruwa Talabijin take alfaharin sanar da ma'abota kallanta da sauraron ƙayatattun shirye-shiryenta cewa ta zo da sabon salo. 'Yan kasuwa masu kantina da shaguna da masu kasa hajar su a kan tebura, hukumomin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, manya-manyan kamfanonuka da masana'antu da kuma ƙanana, bankuna da kamfanoni masu zuba jari a guraren kasuwanci na zamani, ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje, wato NGOs da CBOs, jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, har da masu fararen kaya, manoma da dai masu sana'o'in hannu, kai har ma da yara 'yan dagwai-dagwai manyan gobe, domin kuwa mun tanadar musu da children's cartoon saboda tarbiyyantar da su. Albishir ɗin da muke wa ma'abota hulɗa da mu shine Tauraruwa Television, ko kuma mu ce Tauraruwa TV, likafar ta ci gaba zuwa gurbin satellite da ake kira da Canal Plus da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, mallakin ƙasashen waje Turai. Wannan tagomashi da Tauraruwa Talabijin ta kawo wa abokan hulɗa dama ce a gare su domin tallata hajarsu da sana'o'i har ma da ra'ayoyinsu, musamman 'yan siyasa, akan alƙawurkan da suka cika a wannan zango na 2023 zuwa 2027. Ga rayayye sakonnin abokan hulɗar mu zai kai a ko'ina a faɗin duniya ta wannan kafa ta Canal Plus, musamman ƙasar Hausa, wato Chadi, Niger, Cameroon, Burkina Faso, Benin da kuma Ghana, da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma da ta Arewa da kuma ta Gabas, da kuma sauran ƙasashen Larabawa kamar su Saudi Arabia, Dubai, kai har da gabas mai nisa irin su India, kai da manya-manyan garuruwan ƙasar Sin, wato China, kamar su Beijing, Shanghai da kuma Dingon. A ƙasashen Turai kuwa, a yau ba sai gobe ba. Tauraruwa Talabishin babu gidan da bata leƙawa. Wannan babbar dama ce ga 'yan kasuwa don tallata kayayyakinsu a idon duniya. Ku tuna da cewa mai talla shi ke da riba. Saƙonmu gare ku cewa Tauraruwa Talabishin ta ciri tuta ga Canal Plus domin kallon shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa, nusantarwa da kuma nishaɗantarwa a cikin hikima da walwala. Kullum kada ku manta da cewa Tauraruwa Talabishin, ko kuma in ce Tauraruwa TV, ita ce shakallo a koda yaushe.
Lokacin nishaɗi. Canal Plus na kawo muku fina-finai masu tasiri, wasanni masu zafi, shirye-shirye masu faranta zuciya. Kana son kallo kai kaɗai ko tare da iyali? Canal Plus ta tanadar muku da abin da ya dace. Canal Plus, nishaɗi ba yankewa.
Barkan mu da dawowa a cikin wannan shirin namu na Tauraron Tauraruwa. Za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Wani abu ne aka yi a masana'antar Kannywood yake sosa maka rai idan ka tuna?
To, gaskiya, magana ta gaskiya, abinda yake susa min rai, masana'antar Kannywood masana'anta ta ce, kuma ina ƙaunarta. Ƙaunarta ce ma ya sa na shigo wannan sana'ar. Abinda na tsana shine ba na so in ga ɗan cikin masana'antar Kannywood ya fita bayanta, ya fita waje, ya je yana cin dunduniyarta, yana zaginta, yana zagin mutanen ciki. Ba na son wannan mutumin, ba na ƙaunar wannan mutumin, kowa shi.
A wannan masana'anta ta Kannywood, a fina-finan da kai, ka yi masu waƙa a ciki?
Gaskiya sau ɗaya ne na yi mai waƙa. Shi ma wani fim ne kamar wanda na taɓa gaya ma ɗazu, Aliƙwara. Akwai wata waƙa ta ɓarayi da suke yi yayin da suka dawo daga operation, sunanta Maza Maza Fataki.
Za a ɗan iya rera mana?
To, ai waƙar mai gidana ne, shi ma ya yi ta, Sagir Lalayo Tudun Murtala. Sunan waƙar Maza Maza Fatake Ina Mun Ka Kwana, ku ɗau ku tashi. Na manta dai abin da ya gaskiya, iya inda zan iya gaya ma kenan a waƙar.
Bayan waƙa a cikin fim, ka taɓa yin waƙoƙi kamar yadda ake yi wanda ba na fim ba?
Best of kenan. Akwai waƙar wani yaro ƙanina, sunansa AA Ziko, sunanta Amina. Tana nan, za ga concept ɗinta kamar waƙar Nijar. Wannan Ziko ne ya yi ta, AA Ziko, kuma ni na hau waƙar.
Guda nawa ka yi aƙalla irin waɗannan waƙoƙin?
Gaskiya guda ɗaya na yi, amma ina da shirin kwanan nan zan buɗe ƙofa, zan fita in je in ɗauko ayyuka sosai da kyau, domin lokacin da na yi ta na ga alfanun yin ta ɗin.
A aikace-aikace da kuka yi, ko a Kano ko Jigawa ko Nijar ko ina ne, wace tafiya ce ko aiki ya taɓa zama ƙalubale aka sha wahala?
Gaskiya ne, akwai ƙalubale da na samu a tafiyar fim ɗin Wata Ruga da muka je Ringim. Na sha wahala a Wata Ruga, ba a cewa dai komai kawai. Gaskiya ne, su wanda muka sha wahala da su sun sani.
Gaskiya. To, za a ɗan iya gutsira a masoya ko masu kallo su ɗan ji irin gwagwarmayar da aka sha?
Eh, aikin na cikin jeji ne, aiki ne na Fulani, tunda kaji an kira shi fim ɗin Wata Ruga. Wato da wuyar ta wuya gaskiya, kawai sai na kirawo daraktan fim ɗin, na ce, "Sorry darakto, ina so da Allah kawai ni ya za a yi a kashe ni?" Sai ce, "To Murtala, ya za a yi? Balala gashi nan yana so ya tafi." Sai Balala ya ce, "Da Allah can zo mu je a kashe ka." Sai aka sa wani yaro ana kiransa Kamalu, ya zagayo ta bayana da lauje, Ya zarga min laujen a wuya kif, kawai sai na faɗi, saboda ni ai gara a kashe nin ya fi min alkhairi in tafi gida, saboda tsabagen wahalar aikin.
To wane fim ne kuma aka yi shi cikin nishaɗi da farin ciki ake shauƙin a maimaita irin wannan aikin ko tafiya?
Gaskiya ne, fim ɗin da aka yi shi cikin shauƙi da nishaɗi shine fim ɗin Rayuwar Duniya, saboda fim ne na cikin gida, na gida da ake yi, ba wata wahala da mutum zai iya cewa ga ta ƙwaya ɗaya. Shine gaskiya.
Bayan wannan aikin da kake a masana'antar Kannywood a matsayinka na jarumi, akwai wani aiki ko sana'a da ake yi a bayan fage?
Wallahi alhamdulillah, ina yin sana'a ta a kasuwar Kwari. Ina online business kamar abin da ya shafi shadda, yadi da dai sauransu.
Wane kira za ka yi ga jarumai domin su haɗa sana'a biyu, in ba wannan akwai wannan?
Kiran da zan yi a dukkan kan duk wani jarumi, ya kamata ya sani ko da ba sana'a ba, ya kamata a ce yana da wata sana'a ko wani aiki da ya dogara da shi wanda zai zama ya haɗa biyu. Idan ba fim, ka tafi wancan aikin. Idan kasuwa kake, idan fim bai kira ka ba, tafi kasuwarka, domin kar ka zo ka kasance da fim kaɗai ka dogara, saboda shi fim yana da lokacin da ake yin sa, ba kowane lokaci ake yin fim ba. Shi yasa ka gani na haɗa biyu, ga fim ga kasuwanci. Idan ba a kira ni a fim ba, ba ni da lokacin da zan zauna, na tafi kasuwa. Kuma sannan kasuwa ta, ni ba shago nake da shi ba, ina bin manyan mutane office by office, ina musu talla. Wani ma online business zami da shi na status ya dora wannan nawa, ya ce kaza ce, a kawo min yadi 5, a kawo min yadi 20, ni da 'ya'yana za mu ɗinka. Saboda haka ƙofa a buɗe take. Ko yanzu idan na status, customer ya ce yana son kaya, da gudu nake tafiya kasuwa in je in kawo masa domin in faranta masa rai, in ba shi abin da yake so.
Hamisu Echa, jarumi kuma ɗan kasuwa.
Wannan haka yake.
Wane nau'in abinci ka fi sha'awa?
Kai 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 kai, malutu, dan wake. Ai gwanin dan wake ne ni da kake gani na. Ai in dai aka samu dan wake ya ji yaji, ya ji tumatir da albasa, to ai kusan sai in ci kamar ma ya kashe ni.
Sannan a nau'i na sutura, wane irin kaya ne idan ka saka kake jin ka kai, babbar riga ko 'yar shara ko ƙananan kaya ko doguwar riga?
To gaskiyar magana, na fi so in ga na sa babbar riga, saboda ina jin kaina ni ma na zama babban mutum in na sa babbar riga gaskiya.
Jan kala ko blue ko purple ko milk kala, wanne fi baka sha'awa?
Wanda ya fi bani sha'awa fari sol, yana burge ni farin kaya.
A nau'in sutura kuma fa, yadi ko shadda ko leshi ko voile, wanne fi baka sha'awa?
Wanda ya fi bani sha'awa shadda.
Wace ce budurwarka a wannan masana'anta ta Kano?
Ba ni da budurwa ko ɗaya, ban san su ba. Abin da ya kani Kannywood sana'a da gasken gaske, ba soyayya ba.
Wane fata kake da shi ga tashar Tauraruwa TV Shakallo da ta zaƙulo ka a cikin wannan shiri na Taurarin Tauraruwa?
Fatan da zan wa wannan gida na talabijin ɗin Tauraruwa TV, Ubangiji Allah ya ƙara nasara, Ubangiji Allah ya shigo da alkhairi cikinsa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka gidan TV Tauraruwa. Wannan shine kyakkyawan fata na, insha Allah.
Masu kallon mu, muna godiya da aka ara mana lokaci har shirin nan ya zo ƙarshe. Ku ci gaba da kallon shirin namu har zuwa sati mai zuwa.